Sannan ke kuma Hadiza Gabon, Hadiza, ki aure mana. Ki aure ki shafa kanki lafiya daga irin wa'annan accusations ɗin. Salim Goje ya miki yaro. Hadiza, mene Salim yake da shi yanzu da kike nema? Babu. Ku je dai ku dudduba biyu sun gajiyar da ni yau tilis wallahi. Kun ba bloggers abinci, food, food don don abinci yayi ma bloggers. Kun ba bloggers abinci har nan da shekara 10. Musamman aka ajiye ni a nan saboda in content, na ce a'a, wannan content din ba zan yi content mara. Salim Goje, Hadiza Gabon da uwar gidan shi da amaryan shi sun gajiyar da ni yau tilis. Alhaji. Kun ganna kwance nan ba, sun gajiyar da ni tilis. Na yi muku bidiyo guda biyar, kai ina ga yau har guda 20 ma zan yi akan wannan topic ɗin. Magana na fari, Hafsat, ba a tona asirin namiji a social media. Once kika yi fada da namiji a social media, once kika yi fada da namiji kika kawo social media, to ba shiri, ba za ku iya reconciling ba har abada, kun bata kenan. You never bring it to social media. Ke ma lokacin da ake neman ki duk ba a yi wa'annan abubuwan da ke ba ne ba. Salim ai to mijin Salim ai mijin mata huɗu ne. He's entitled to four wives. To ke ki isa kice zaki ki hana shi neman mata? Ke ma ba kin aure mijin wata ba ne? Baki samu wata ba? Ki ma duk an yi wannan abubuwan da ke. Ke ma duk an tafi da ke Saudi Arabia lokacin Ramadan. Duk wannan text din, "I want to fuck you, I want to suck you, I want to finish you, I want to waye waye," duk ke ma duk an yi wannan da ke. To ke me yasa zaki tona asirin mijinki a social media? Ki tona asirin dukkan matan da kika kira sunansu, for what? Ke lokacin naki waya tona miki asiri? Na gaya muku, na yi videos biyar, 10, 20, 100, ku je ku kalla duka abun da na faɗa akan wannan abubuwan. Sannan ke kuma Hadiza Gabon, Hadiza, ki aure mana. Ki aure ki shafa kanki lafiya daga irin wa'annan accusations ɗin. Salim Goje ya miki yaro. Hadiza, mene Salim yake da shi yanzu da kike nema? Babu. Ku je dai ku dudduba biyu sun gajiyar da ni yau tilis wallahi. Kun ba bloggers abinci, food, food don don abinci yayi ma bloggers. Kun ba bloggers abinci har nan da shekara 10. Musamman aka ajiye ni a nan saboda in content, na ce a'a, wannan content din ba zan yi content mara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, al'ummar Najeriya, al'ummar Arewa, al'ummar duniya, al'ummar Arewa. Kusan yanzu a halin da muke ciki ba abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba jama'a, haba jama'a. Don Allah ina son mu kula mu gane wani abu da yake faruwa a ƙasar nan. Ba ta irin waɗannan maganganun muke ciki ba fa. Yanzu a halin da ƙasarmu take ciki.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Mata duk wani ɗan Arewa ya tsaya ga addu'a, ya tsaya ga Allah. Wannan abin da yake ta faruwa na Salim Goje, abin nan ya matuƙar bani mamaki, amma bai bani mamaki ba. Na yi wani uzuri wa Hafsat matar Salim Goje akan yarinya ce ƙarama. Yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, ya maka arziki, ya rufa maka asiri, kamar Salim Goje a iya ƙarancin shekarunsa da yake da su. Wallahi wallahi idan wani namijin ne ya samu damar Salim Goje, na rantse da wanda raina yake hannun shi, cikin gidansa sai ya ɗauko mata ya kawo karuwa cikin gidansa, a gaban matar tasa ya yi amfani da ita. Karuwa nake ga muku, wanda ta amsa sunanta ita, yes, karuwa ce, karuwanci take yi. Wallahi azim, a arzikin da yake, a yanda wasu mazan suke da ba san darajar aure ba, ba san darajar mata, wanda ba san darajar aure ba, gani suke idan suna da miliyan 100 su irin Attajirai ne, ko menene ma za su iya yi, kuma kowace mace za su iya fita da ita, kuma kowace mace za su iya amfani da ita. Akwai mazan da na sani, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, irin azaba da matansu suke sha a gurinsu. Idan wani ya baka labari, namiji ne zai je ya kwanta da mace, cewa matarsa ya kwanta da ita, so what? Saboda yana ganin wani ɗan ƙaramin arziki da Allah ya mishi. Amma ku dubi wannan bawan Allah, young millionaire, Allah ya mai arziki, ya mishi dattaku, sannan ya mishi mutunci a idan mutane suna ganin mutuncin shi. To wasu fa mutane suna nan a gefe, kullum jira suke su ga wallanka. To Salim Goje me yayi? Dan Allah dan Annabi, Salim Goje me yayi a irin matan yanzu na zamanin nan? Yau inda Salim Goje wata ya nema wacce ba a santa ba, ba wanda ya santa, wallahi duk ba za a irin wa'annan abubuwan ba. To shi matsalar celebrity, kullum wanda Allah ya ɗaukaka shi dole sai ya fuskanci wani ƙalubale na rayuwa. A cikin rayuwar mace da namiji a wannan lokacin da ake ciki, Hadiza Gabon ba tsaraitinta aka ganta ta fito da shi ta da Salim Goje yana amfani da ita ba. So tukunna ma baka da garantin yes da Hadiza Gabon din yake chatting, baka da wannan garantin, baka da wata shaida wadda zaka iya zuwa gaban Allah ka faɗa ka ce haka ne, baka da ita wallahi. Amma me yasa mutane ba ma kan ma'adalci? Kana da garantin da Hadiza Gabon ya magana? Kana da garantin Hadiza Gabon ɗin ce ta gaskiya? Baka da wannan garantin. Dan kaga an saka sunan Hadiza Gabon shine zai nuna maka yes, da Hadiza Gabon ake ma'amala, da Hadiza Gabon yake rayuwa. Jama'a, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ka yi tunanin gobanka. Yau ka ji mutuwar wani, gobe ka ji mutuwar wani, wallahi jibi taka za a faɗa. Social media nan mutane sun ɗauke ta wani irin abu wanda suke ganin shine mahaɗin rayuwarsu. Ka fito ka tozarta ɗan uwanka, ka fito ka yi wa ɗan uwanka sharri, ka ba da kuɗi a tozarta mutum, ka ba da kuɗi a yi wulaƙanci, ka ba da kuɗi. Akwai fo inda ma neman rayuwar wani suke yi a cikin wannan sahar ta social media. To al'umma, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu, mu san za mu koma ga Allah. Shi Allah da kake gani, shi Allah da kake gani, wallahi ba a shiga tsakanin bawa da Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Duk mutumin nan da yake a sahanan ta social media, ban taɓa jin an ce yau gashi shi da wani ko ya yi wa wani rashin kyautawa ko ya yi wa wani mugun abu. Kullum alkhairinsa ake nunawa. Mutane, mai Salim Goje muku? Ɗaukakar da Allah ya mishi ne kuke baƙin ciki da ita? Mata Salim Goje, na dawo kanki, kin yi babban kuskure a rayuwarki ta duniya, kin yi babban kuskure. Na dawo gare ki. Shi aure da ke gani ba abin wasa ba ne. Akwai matar da mijinta zai da ke ta yau, ida ke ta gobe, ida ke ta jibi, amma wallahi ba za ta taɓa ɗauko sirrinta ta kawo social media ba. Allah ya miki liɗifi, ya miki sutura, ya miki rufin asiri. Duk wani abu da mace take nema a duniya a rayuwar aure, Allah ya baki shi. Ke mai rufa wa mijinki asiri ce. Wallahi billahi, na rantse da Allah da ya busa min numfashi nake rayuwa. Kina da irin wannan miji, ko zuwa kika same shi ra'ayil aini a cikin ɗaki da shi da Hadiza Gabon a kwance, billahi azimi ke mai rufa wa mijinki asiri tunda ya riga ya rufa miki asiri. Ai idan ka rufa wa wani asiri, Allah zai rufa maka, ballanta namijin da kake aure. Duk duniya da kika gani, ba wata mace da za ta ce miki yanzu tana rayuwa aure wai 100% tana jin daɗi, tana samun abin da take so a gidan aure. A'a, ki gode wa Allah, akwai matan da suke yin aure duk wata ɗawainiya da kika sani ta rayuwarsu su suke yi wa kansu. Sannan wulaƙancin yau za su karɓa, su karɓi na gobe, su karɓi na jibi. Wata ran ma macen za a ɗauko a shigo musu da ita cikin gida, amma saboda suna jin tsoron Allah kuma sun san meye auren, suka shiru suka rufa wa mijinsu asiri. Ballantana ke da mijinki duk wata soyayya.
Yau duk wata mace da miji zaki ga Salim Goje da ita, na rantse da Allah da Annabi, iya kare mutunci a duniya na namiji da yake wa mata, Salim Goje ne miki. Zai ɗauke ki ya ɗora ki a social media, ya miki kirki, ya miki abubuwa, ya kissing ɗin ki, rungume ki a matsayinsa na matarki, na matarsa. Wanda idan aka ce ni a matsayina na Rashida Mai Sa'a, bazawara ce ni ko budurwa, ba ni da aure, ba zan taɓa sha'awar ne soyayya da Salim Goje ba, saboda ya nuna wa matansa so da ƙauna. Duk abin da zai zo i gaya miki ke ta waje ƙarya ne wallahi. Yana kare mutuncin matansa kuma yana kare hakkin aurensa. Ba ki da garanti da Hadiza Gabon yake aiki, ya subhanallah yake magana, ya subhanallah, koda da Hadiza Gabon yake nema, ai ku biyu ne Salim Goje yake aure. Haffa yanzu yana da dama guda gurbi mace biyu, kuma ba wani hadisi da ya haramta mishi idan aurenta zai yi ya aure ta, babu wani hadisi da ya haramta, kuma Allah bai haramta shi ba. Amma kin ɗauko labarinki da sirrin mijinki saboda zafin kishi, ya subhanallah, kin ɗauko social media. Shi aure da kike gani wani abu ne mai rai, wallahi wallahi duk inda kika so da ki rabu da shi ko a raba kuke ko kotu kuka je, idan Allah bai yanke ba, wallahi ba wanda ya isa yanke miki. Idan kika ga mijinki yana wata barna, yana aikin alfasha, yes, kishi dole ne. Ku yi ke da mijinki a cikin gida, ki cashe mai, ki hana shi sukuni ma, ki hana shi bacci, ku yi bala'in da za ku yi da shi. Idan ya dawo kuma ya kwanta a kusa da ke, ki rungumi mijinki ku yi bacci da shi. Mijinki mijinki ne. Ki rungumi mijinki ki bacci da shi. Idan gari ya waye da safe, ki dawo ki ci gaba da yin wannan rigimar, amma kar ki bari kowa ya san halin da kike ciki. To shine nasarar rayuwarki. Amma kin yi mistake. Ku 'yan arewa da ba ku da aiki sai yaɗa masifa da bala'i, abin da ya kamata ku fito ku yi maganganu a social media. Allah i kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Wannan kashe-kashen da ake yi, ku yi jan hankali a gwamnati, gwamnati ta tsaya ta jajirce da kafarta. Shine abin da ya kamata ku yi, ba magana wani Salim Goje ba. Ku bar bawan Allah ya je ya huta, ya ji daɗin rayuwarsa, ya ji daɗin arzikinsa. Duk abin da bawa zai yi tsakanin shi da Allah ne. Salim Goje in ya ji tsoron Allah, Allah ya bashi arziki, dole ya kyautata Ubangiji. In bai ji tsoron Allah ba, shi da Allah ya halicce shi. Shine magana ta gaskiya. Amma abin is over, yayi yawa. Kamar akan Salim Goje aka fara neman mata a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya muka gyara mana zukatanmu. Allah ka sa mu ga daidai, kar mu ga ba daidai.